Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu. Mai suna Da Ni Ta Dace. Wanda marubuciya Maryam Jital ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda "Na'am anty." Khairat ta tambaye ta don ta ji magana amma bata fahimci abin da ta ce ba. A'a ta ce, suka yi murmushi a tare. Khairat ta ɗaura da cewa okay. Gidansu suka fara kai ta, ta samu tarba ta musamman a gurin ahalin dakta. Kuma sun girmama ta iyakar girmamawa, babu abin da take da ƙorafi a kansa. Misalin ƙarfe 9 dakta ya ce ta shirya su kai ta gida. Wannan karon har da Saudat. Ƙanwarsu da ba za ta wuce 7 years ba, ta nace ita ma sai ta yi wa Maryam rakiya. Ƙarfe 9:20 suka iso gidan, a falo Zubair ya tsaya amma Khairat da Saudat har bedroom ɗinta suka raka ta, sannan suka mata sallama suka juya. Tare da alƙawarin za su zo gaishe ta gobe idan Khairat ta dawo daga school. Kasancewar ta yi wanka a can gidan, sai ta canza kayanta zuwa na barci, ta kashe wuta ta kwanta. Nan fa tunanin Samir ya kunno kai ga zuciyarta. Ta juya nan ta juya can, ta rasa ta inda za ta tsoma zuciyarta. Ta ƙanƙame fulo a hankali cikin muryar shagwaɓa ta ce, Habibi ka bar ni in yi barci. Ba duk kai ka hana ni in yi sallama da kai ba, ba ruwana da kai. Har da yin muryar kuka a ƙarshen zancenta. Ta daki fulon da take rungume da shi. Ba za ta ji muryarsa. Ba zata ta ji muryarsa yana cewa, "I'm very sorry baby." Saurin sakin fulon ta yi ta juya ga inda ta jiyo muryarsa. Ɗakin ya yi duhu sosai, ba ta iya ganin komai. Cikin muryarta ta farko ta ce, "Habibi, me yasa kake min gizo? Ka tafi kawai, na yi fushi. Na fi buƙatar ka a zahiri." Hasken wuta ne ya gauraye ɗakin yayin da idanunta suka mata tozali da shi tsaye, ɗaure da tawul a ƙugunsa. Yanayin jikinsa ya nuna daga wanka ya fito. Idanu ta waro tana kallonsa cike da tsoro. Ya sakar mata murmushi tare da faɗin, "Bazatar kenan baby, mijinki sam-sam ba mai saɓa alƙawari ba ne. Ina nan ina bin takun sawayenki, jirgi ɗaya ya ɗauko mu. Saboda wannan bazatar na ɗagawa wannan ƙatuwar matar ta kusa da ke ƙafa. Da na kore ta, ko da yake ni ma wata haɗaɗɗiyar jar fata ce ta maƙwabce ni. Duk sai na shiririce a kan kallon ta baby." Daga gadon ta jefo shi da fulo ya goce tare da fashewa da dariya ya isa gare ta. Ta faɗo jikinsa cikin shauƙin ƙauna ta ce, "I love you Habibi. Rana ɗaya kawai ka sa na zauce." Ya ɗago fuskarta yana kallon cikin idanunta cike da ƙauna ya ce, "Wayyo Allah ƙirjina. Kasancewar na girmi wannan yarinyar, shi ya sa tawa zautuwar ta ninka tata. Ni sakan bayan sakan nake ji kamar in haukace a ƙaunarta. Please baby, ki ja ni kaɗan kaɗan." Juna suka kafe da kallo, hawaye ya ziraro kan kumatunta. Ya sa yatsansa ya lakato hawayen ya nuna mata. Fuskarta ta sauya, ya rintse idanu ya ce, "Ki adana su sai bayan numfashina baby." Murmushi ta yayin da hawayen suka kasa tsayuwa ta ce, "Habibi, wai dama akwai soyayya da zazzafar ƙauna a ƙaddararmu? Ka manta yadda muka kasance a baya? Ba ka ƙaunata ba na." Ya yi saurin toshe mata baki da zazzafar sumbata. Tsawon mintuna sannan ya janye ya sake zuba mata idanu. "Ba na son jin cewa kin taɓa ƙina, I'm very sorry a kan kuskurena na farko. Amma ki sani, daman duk wata zazzafar so, zazzafar ƙauna, mafarinta kenan. Ba ƙiyayya ba ce, sunansa farkon so, farkon ƙauna.
I love you. Ya ƙarashe da haɗaɗɗiyar muryarsa mai kama da ta mai raɗa. Kai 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 kai. Allah ka bar mu da masoyanmu. Soyayya akwai daɗi fa. Allah ya tabbatar da shi a gidajen aurarrakin musulmai, amin. A wannan dare da ya zama na ‘yanci a gurin masoyan, sun bar tarihi wa junansu har ƙarshen rayuwarsu. Ko da gari ya waye, ta rigime wa Samir cewa irin wancan abin da ya mata take son sha. Dole duk da yana jin barci. Suka shiga kicin tare, yana yi tana kallon shi har ya kammala ya kawo gabanta ya tsaya ya ce ta buɗe bakinta, ta buɗe. Ya ɗebo ya nufi bakinta da shi, ta karɓa cike da zumuɗi, sai dai fa tana fara taunawa ta ji zuciyarta tana tashi.
Kafin ta yi wani yunƙuri amai ya taso mata, ta fara yatsuna fuska, da dai ta ga aman ne da gaske, da gudu ta fice daga kicin ɗin. Ya rufa mata baya ya tarar da ita tana sheƙa amai a toilet, ya riƙo ta yana cewa, "Baby, mene ne?" "Cikina Bibi, zazzaɓi nake ji, cikina, wayyo." Ai sai ta birkita shi, da gudu ya fice ya ɗauki wayarsa ya kira Zubair domin bakinsu ɗaya da shi, yana cikin plan ɗin Samir, don haka ya san komai.
Bayan gwaje-gwajen da Zubair da ya gaji babansa ya gano ƙaramin ciki a jikinta. Ya kalli Samir da ya shiririce gurin tarairayarta tana kwance male-male a cinyarsa. "Injiniya, kamata ya yi fa a bani babban tukuici, don kuwa albishir ɗin ma babba ne. Kana gab da komawa fada." Da mamaki Samir ya ce, "Wai kana nufin ciki ke gare ta?" "Haka nake nufi, kuma Allah ya sa 'yan biyu ne." Kamar Samir zai yi hauka gurin nuna murnarsa, Zubair sai dariya yake masa. Maryam kam rufe fuskarta ta yi. Tana ta jinsa yana sambatu amma ta ƙi ko da motsi balle ta tashi. Sai da Zubair ya tafi sannan ta buɗe idanunta. "Baby na, Allah ya mallaka min ke gaba ɗaya. Yanzu ba ni da wata fargaba, zan fuskanci ƙalubalenmu a yau ɗin nan." Ya ɗaga ta sama yana juyi da ita. Dakta da kanshi ya sanar da Dad halin da ake ciki. Amma fa shi kansa bai san Samir yana gidan ba. Farin cikin Dad baya misaltuwa, haka nan Gwaggo, don haka suka shirya tahowa a cikin satin. Dad yana shirin rufe wayarsa don baya barin waya a buɗe in zai kwanta. Saƙon Samir ya shigo wayarsa. Har zai share sai kuma ya buɗe. "Ka yafe min Dad. Na san ban kyauta ba amma babu wanda ke wuce ƙaddararsa. Ni haka tawa ƙaddarar ta zo. Na mayar da matata Maryam, ba zan taɓa rayuwa ba tare da ita ba. She is my everything. Ina taya ka murnar zama kaka very soon. Allah ya ja kwana." Yana rufe baki ya ji Dad ya kwashe da dariya. Ajiye wayar Dad ya yi tare da jan tsaki. Gwaggo ta ce, "Lafiya?" Kallon ta ya rai ɓace ya ce, "Ɗanki ba zai canza ba amma zan nuna masa cewa ni ne mahaifinsa." Cike da fargaba Gwaggo ta ce, "Samir kuma dai?" A harzuƙe ya ce, "Da wa kike tsammani? Amir shi daban yake, bai taɓa saɓa min ba, amma wannan? Don Allah Alhaji kar ka faɗi wata mummunar magana a kansa don Allah. Ban san me ya maka ba amma ko ma meye ka yafe masa don Allah." Gwaggo ta yi saurin tarar numfashinsa tare da haɗa hannayenta tana kuka. Ya bi ta da kallo, barin ɗakin ya yi bayan ya ja tsaki. Hankalin Gwaggo ya yi matuƙar tashi, tana tsoron abin da ka je ya zo bayan wannan fusata da Dad ya yi. Don haka ta hana idanunta bacci tana roƙon Allah ya kawo ƙarshen wannan rigima. Ya bar wa Samir Maryam a rayuwarsa tunda ita ce farin cikin shi kamar yadda ya sanar da ita a waya. Don tafiyarsa ma Gwaggo ta
Amma ta ɓoye tunda ba yawon banza zai je yi ba. Kulawa da haƙƙoƙin matarsa ce. Ga wannan albishir da ya biyo baya wanda a zaton Gwaggo zai sa a yafe wa Samir. Amma sai ma kunnuwar wata rigima da ta biyo baya. Har gari ya waye fuskar Dad a haɗe take, a ɗaɗɗaure Gwaggo ta je ta gaishe shi. Ya amsa fuskar nan a tamke. Kasa sakin jikinta ta yi, ta tashi za ta fice ya yi gyaran murya. Ta dakata tare da juyowa, idanunsa na kan jarida ya ce, "Ki ce wa Amir ina son ganinsa, ban ce da ke ba." Murmushin takaici ta yi a ladabce ta ce, "To," ta fice zuwa ɗakin Amir. A tsaye ta same shi yana ta sintiri a tsakar ɗaki riƙe da waya a hannun shi. Yana ganin ta ya yi saurin ƙarasawa gare ta yana cewa, "Gwaggo, wai me ya samu lambar da za a sami yarinyar nan ne? Ni fa tun jiya nake kira ba a ɗaga ba, yanzun kam ma kiran baya tafiya." A zuciyar Gwaggo ta ce tana tare da mijinta a zuciyarta, ga shi kuma a zahiri a tare da ita. Har abada ba za ta taɓa ɗaga kiranka da sunan masoyi ba. A fili kuma ta ce ko me yake faruwa oho, amma dai mun yi waya da ita. Kai ma idan ka jure za ta ɗaga taka, yanzun dai ba wannan ba. Dad yana son ganin ka, ka hanzarta sai mu yi waccan maganar daga baya. Ranshi bai so kiran Dad ɗin nan ba, gani yake idan Gwaggo ta kira za a ɗaga. Shi ya sa yake so ya kira da lambarta amma ba yadda ya iya. A dole ya ce, "To ina zuwa." Gwaggo ta juya ta fice, ya ɗauki rigarsa da ke kan gado ya sanya sannan ya fice. Kamar yadda Dad ya buƙata, Gwaggo ba ta je gurin tattaunawarsu ba. Ta dai ji ficewar Amir ɗin yana waya da abokinsa Ridwan. Sunan suna ta zancen shirye-shiryen tafiya inda aka tura su.
Gwaggo da Dad, Amir da Abban Maryam ne suka samu tafiya Misira dubo mai jiki.
Duk da dakta da iyalansa suna ba ta wadatacciyar kulawa, amma hankalin Dad baya kwance. Har sai da ya je ya ga surukarsa da take ɗauke masa da jikan fari. Ji yake yi kamar ya jawo lokacin da zai ga jikan nasa a kan cinyarsa. Kai tsaye gidan abokansa aka musu masauki. Bayan sun huta gajiyar hanya kuma aka kwashe su zuwa gidan Maryam da bata ma fara zuwa makarantar ba, saboda sabon lamarin nan da ya kunno kai. Maryam ta yi matuƙar murna da ganin su, musamman Abbanta, amma kunya ya dabaibaye ta, bai bar ta ta nuna musu farin cikinta na ganin sun ba. Dad ya ce, amma dai yanzu ba wata matsalar ko ɗiyata? Ta ƙara sunne kai ta ce, i Dad, okay, masha Allah. Abbanta kuma ya ce, alhamdulillah, yanzu ina ga sai mu koma gida ko? Alhaji ya ce, i, za mu tafi, ya kamata mu kwanta domin huce gajiyar hanya. Dakta ya ce, to sai mu wuce can gidana, an shirya muku gurin kwana. A'a, ba za a yi haka ba. Ai sai mu takura muku, za mu je hotel kawai. A'uzu billahi. Yanzu Hassan sai kuma ka je hotel ka kwana bayan ina da gurin zama a gidana? Gaskiya da ka ci mutuncina fiye da tunaninka. Dadi ya rufe baki cikin jin kunyar dakta, sannan ya yi dariya ya ce, subhanallahi, to mu je kawai in dai hakan ka fassara. Allah ya huci zuciyarka. Amin, dakta ya faɗa yana hararsa. Su Abba da Gwaggo har Amir suka yi dariya. Sannan suka fara ficewa suna yi wa mai jiki Allah ya ƙaro sauƙi. Amir ne ya tsaya a ƙarshe ya kalle ta ya murmushi ya ce, maman 'yan biyu, Allah ya ƙaro sauƙi. Ba tare da ta kalle shi ba ta ce amin a hankali, ya sake cewa sai da safe. Sannan ya fice ba tare da ya jira amsar ta ba. Suna gama ficewa Samir ya fito daga inda ya ɓoye, ya zo kusa da ita ya zauna tare da janyo ta jikinsa ya rufe ta da duka tafukan hannayensa. Bai ce mata komai ba sai shafa bayanta da yake yi a hankali, tsawon lokaci suna a haka. Sannan ta ɗago da kanta ta kalli fuskarsa, idanunsa a rintse suke. Ta ɗago hannunta ta shafi fuskarsa a hankali ta ce, Habibi. Ya buɗe idanunsa cikin nata, hankalinta ya tashi ganinsa cikin damuwa. Don kuwa idanunsa sun bayyanar da hakan. Me ke faruwa Habibi? Ko na maka laifi ne? Ya mata shiru yana kallon ta, ta maraice ta ce, ko kishin Amir kake yi? Addu'a kawai ya min na ce amin. Amma wallahi ba mu yi wata magana ba Habibi, please. Na yi ƙoƙarin kiyaye wa fushinka fa. Ya tare ta da faɗin, na sani baby, na ga komai, ba wannan yake damuna ba. Me yake damunka to? Ya sake mai da ita jikinsa ya ƙanƙame ta tsawon lokaci har ta cire rai da cewa zai yi magana. Sai ta ji muryarsa bayan ya sauke ajiyar zuciya. Gwaggo ta sanar da ni akwai abin da yake shirin faruwa mara kyau. Maryam, zan jure komai amma ba zan jure abu guda ɗaya ba. Rabuwa da ke baya cikin ƙaddarata sam-sam. Me yasa ba za su fahimci haka ba? Ita ma ta ƙanƙame shi amma ta kasa magana sai shashsheƙar kukan da take yi. Shi ma sake ƙanƙame ta ya yi kamar an ce masa za a zo da bindiga a janye ta. Kwata-kwata kasa yin farin ciki suka yi a gaba ɗaya wannan dare. Da jimami suka kwana, don ma ya ta lallaɓa ta ne saboda jaririn cikin jikinta, shi ya sa ta yi barci. Amma shi kam sai bayan sallar asubahi suka koma tare da ita, a nan ne ma ya yi barci. Amir da Gwaggo sai Samir da Maryam da kuma Dad su ne suke tare a falon gidan su Samir ɗin. A can suka bar Abba da zummar za su je gidan wani abokin Dad da shi ma yake can. Samir duk ya yi zuru-zuru. Jiran dalilin tutsiye shin da aka yi kawai yake yi, duk da ya san dole sai hakan ta faru. Dadi ya kalle shi fuskar nan a tamke ya ce, a baya na kafa maka dokoki, amma ba ka ji ba. Duk wasu sharuɗɗa da na gindaya maka ka sa ƙafa ka yi fatali da su. Babu abin da ban sani ba. Na zuba maka idanu ne kawai in ga iya gudun ruwanka. Duk da na san komai, to a yau zan nuna maka ƙarfin dole da nake da shi a kanka. Don ka gane cewa ba na tsoronka, ban kuma haifi ɗan da zan ji tsoronsa ba. Ga Maryam, dama ni na baka ko? To tun da ka san haka, ka sake sakinta a gabana don ba da izinina ka maida ta ba. Idan ba haka ba kuwa a yanzun zan tsine maka in yi tafiyata. Yanda kake tunani kai ɗan duniya ne, haka ni ma nake. Bai san lokacin da ya sauko daga kujerar da yake ba, ya durƙusa a kan gwiwowinsa ya ce, Dad, me kake cewa ne? In saki Maryam kuma? Haba Dad. Don Allah Dad, kar ka min haka. Duk laifin da na maka ka yafe min, na amshi laifina, amma kar ka tarwatsa rayuwar ɗanka da kanka. Don Allah. Tabbas kai ɗana ne, amma idan har kai biyayya wa abin da na umarce ka. Saɓanin hakan zan mance da komai Samir.
Cikin tashin hankalin da Samir bai san da shi ba kwata-kwata a rayuwar shi ya sunkuyar da kansa ƙasa. Dad ya ɗaga murya ya ce, in tsine maka kenan ko? Maryam tana kuka ta durƙusa a gaban Dad ta ce, a'a Dad, zai sake ni, don Allah kar ka tsine masa. Guri ya yi tsit. Shashsheƙar kukan Maryam kam sai tashi yake yi, ta juya ga Samir ta ce, Habibi, don Allah kar ka ja mana bala'i, ka yi yadda yake so. Bata ma san ta ce Habibin ba tsabar rufewar idanu da kuma dai sabo. Ya ɗago kansa ya kalle ta, idanunsa sun rine sosai. Ya girgiza mata kai ya tashi cikin ƙarfin hali ya isa gaban Dad. Ya durƙusa kusa da Maryam. Ya marairaice ya zama abin tausayi ya ɗaura hannunsa a kan ƙafafun Dad ya fara magana, Dad, na san kana yin duk waɗannan abubuwan ne domin farin cikin Maryam. Ni ma kuma hakan ne farin cikina. Sai dai saɓanin fahimtarka Dad, raba ni da ita tamkar kashe rayuwarta ne. Ba ma farin ciki ba kawai, domin zama da ni ne farin cikinta, ga ta nan ka tambaye ta Dad. Idan ta ce maka ba haka ba ne, na yarda zan sake ta. Hawaye suka gangaro wa Samir. Maryam kam kanta ta sunkuyar tana kuka sosai. Gwaggo ma kukan take yi na tausayin Samir. Dad dai bai ce uffam ba. Samir ya sake cewa, Dad, don Allah kar ka raba mu. Kai fa ka koya mana yadda za mu so junanmu. Ban san ta ba, ba ta san ni ba, kai ne wanda ya shigo da duniyarta cikin duniyata. A nan kuma muka saba da juna, a nan kuma muka shaƙu. Har shaƙuwar ta koma zazzafar soyayya. Mene ne laifinmu Dad? Don Allah ka fahimce mu, ka yafe mana dukkan laifukanmu. Yana rufe baki ya ji Dad.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.